Ra'ayina na faɗe shi tun a gurin zaman tun farko, tun da dama matsalar ba ta ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari, domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da zo nan na ga tsarin da aka tsarin, na ba su shawara cewa akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka, a bar su kamar ɗai kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shi ne ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shi ne abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan. Me zai ana tun da shi al'amari na addini, hidimar addini a ibada ce. Da aka kuma nema na zan.
To ana a lokacin nan taro an buƙaci da ana gabatar da afuwa, za ka nemi?
In ta laifi na tabbata zan yi.
Amma yau ba za ka yi ba.
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin da na faɗa na kawo ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min, ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa. Ni da kaina zan yi.
To Malam Jabbar, da wannan muƙabala da aka yi.
Ai alhamdulillah, nan ba a tsarin muƙabala ga gyara.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.